الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Ubangiji ya ce bayan bismillahi qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka, hakika Ubangiji ta'ala ya ji maganar matan nan da take mayar da zance tsakaninka da ita, ta ce ka ce, ta ce ka ce, shine tujadiluka. Lafazin mujadala yana zuwa da ma'anar musu, yana zuwa da ma'anar mayar da zance ko da ba ta hanyar musu ba. An fahimta ko? Tujadiluka wadda take mayar da zance ko take kawo ƙara wajenka fi zawjiha cikin lamarin mijinta, wa tashtaki ila Allah, takan kawo ƙara wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Ubangiji ta'ala ya ji zancen ku kai da ita, ya ji tattaunawar ku kai da ita. Inna Allah sami'un basir, lalle Allah ta'ala sami'un ne, ma'ana mai ji ne wanda jinsa ya yalwaci ko ina da ko ina, sannan kuma basir mai gani ne subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Ibn Majah ta hanya ingantacciya daga ummuna Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Ummuna Aisha tace tabarakallazi wasi'a sam'uhu kulla shay, albarkatunsa sun yawaita Ubangijinmu wanda jinsa ya yalwaci ko ina da ko ina. Tace inni la asma'u kalama Khawlata binti Sa'laba, wallahi ina sauraron zancen Khawla bintu Sa'laba, wa yakhfa alayya ba'dahu, amma wani ɓangare na zancen yana boyuwa bana ji. Lokacin da ta zo wajen manzon Allah take kawo ƙara, wa hiya tashtaki zawjaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wato tana mai kawo ƙaran mijinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa hiya taqulu, tana cewa ya rasulullah, ya manzon Allah, wannan miji nawa akala shababi, ya cinye kuruciyata gaba ɗaya, ya ribace kuruciyata, wa nasartu lahu batni, na riga na shimfiɗa masa ciki na, ya zanto wurin ajiyar ƴaƴansa, ma'ana mun haihu da yawa ni da shi. Hatta idza kaburat sinni, har ya zuwa lokacin da shekaruna suka manyanta, wanqata a waladi, har ma na daina haihuwa, zahara minni, sai yayi mun zihari. Allahumma inni ashku ilaika, ya Ubangiji ina kawo ƙara zuwa gare ka. Ta daga hannu sama ta ce ya Ubangiji ina kawo ƙara zuwa gare ka. Fama barihat, bata gushe ba a wannan waje a gaban manzon Allah, hatta nazala Jibra'ilu bi ha'ula'il ayat, har mala'ika Jibril ya sauka da waɗannan ayoyi, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Akan ce Jibril, akan ce Jibra'il, dukkan sa ya zo a cikin qira'a ta Qur'ani, kuma gashi ya zo cikin hadisi. Inna Allaha sami'un basir, Ubangiji ta'ala mai ji ne ko mai gani ne. Sai Allah ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, waɗanda suke yin zahari wa matansu cikin ku, ma hunna ummahatihim, to matan nan nasu fa ba su ne iyayensu ba. Da ɗai faɗin baka baya sa matarka ta zanto mahaifiyarka, shine ma'anar ma hunna ummahatihim. Ma ɗin nan daidai take da laisa wajen aikinta da irin abin da laisa take shi take yi, da kuma wajen ma'anarta kenan. In ummahatuhum, ba kowa ba ne iyayensu mata, illa la'i waladnahum, face dai waɗannan da suka haife su. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, lalle suna faɗin magana wadda take a barki, kuma suna faɗin magana ta ƙarya wajen da'awar cewa matansu sun zama iyayensu. Wa inna Allaha la'afuwun ghafur, lalle Ubangiji ta'ala la'afuwun, wato ainihin mai afuwa ne, sannan kuma ghafurun mai jin kai ne subhanahu wa ta'ala. To abin da ake kira da suna zihari shine tashbihu zaharin bi zaharin, kamanta baya da baya. Wannan zihari fi haqiqatuhu lughawiyya kenan, a yadda yake a larabci shine az-zihar.
Ai tashbihu zaharin bi zahari. To amma abinda ake nufi da zihari a istilahi da fuqaha'u shine tashbihu zaharin muhallalin bi zaharin Muharram. Tashbihu zaharin muhallalin bi zaharin Muharram. Kamanta baya wanda ya halatta ka kamanta shi da wanda bai halatta ba, ka ce matsayin su ɗaya. Ga baya ya halatta, ka kamanta shi da baya wanda bai halatta ba. Yanzu bayan matarka ya halatta gare ka, ka ji daɗi da shi, ka shafe ta, ka take ta, da kusance ta, amma na mahaifiyarka kuwa bai halatta ba kai wannan. To kwatanta bayan matarka da bayan mahaifiyarka ya zanto ka haramta me ita matar ta kenan, tunda mahaifiya haramun ne ka ce zaka ji daɗi da ita, shafarta ko mata wani abu dan ka ji daɗi. Matarka kuwa halal ne. To mutum a jahiliya idan mutum ya so ya munana wa matarsa sai ya ce anti alayya ka zahari ummi, ke kam wato bayan ki kamar bayan mahaifiyata yake. To idan sun faɗa haka a jahiliya ya zama saki kenan. Waɗansu kuma suka ce idan sun haɗa haka a jahiliya kenan ya jingine saduwa da ita, ba shi ba saduwa da ita har abada kenan. To da aka zo cikin musulunci shine Khawla ta zo ta kawo ƙarar mijinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da mijinta ke mata. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi wato ainihin dan ba ta ansa kuma dan abin ya zanto hukunci ga wanda zai ƙara yin irin wannan. Wajen ba da ansa din sai aka nuna abin haramun ne yin haka din, kar wanda ya ƙara cewa matarsa anti alayya ka zahari ummi, haramun ne yin haka. Dan me ya zama haramun? Allah ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. To kaga ya zama haramun kenan. Da haka haramun ne mutum yawa matarsa wannan. To malamai na wasa masail na zihari cewa banda kwatanta matarka da mahaifiyarka, haka idan ka kwatanta matarka da wata daga cikin yan uwanka da take zama haramun a gare ka, at-tahrimul mu'abbad, kamar yarka ta cikinka ko kanwarka ko yarka ko kanwar mahaifinka ko kanwar mahaifiyarka. Ina fata an fahimta. Idan ka kwatanta matarka da su, su ma kai zihari kenan. Idan mutum ya ce anti alayya ka zahari ummi, anti alayya ka zahari ibnati, anti alayya ka zahari ammati, anti alayya ka zahari khalati, anti alayya ka zahari ukhti, dukkan wannan ai bai kamanta su da uwarsa ba, amma ya kamanta da me? Da waɗansu mata makusantansa waɗanda yake haramun ne auren su a gare shi har abada. To malamai suka ce in kai wannan shi ma daidai yake da zihari, kamar ka faɗawa kamar ka kwatanta ta da mahaifiyarka kenan. Ina fata an fahimta. To inda suke saɓani shine idan mutum ya kwatanta ta da wata mace wadda take ajnabiyya. Abinda ake nufi da mace ajnabiyya wadda take ba muharramar ka bace ba ita. Kamar mutum ya ce da matarsa anti alayya ka zahari ukhtiki, ke kan aure na bayan ki kamar bayan kanwarki ne, kamar bayan yarki ne. Ayyatta bata zama haramun a gare ka har abada ba, tunda in baka tare da wannan ya halatta ka auri wannan, ko in wannan ta mutu ya halatta ka auri wancan. To amma sai ka kamanta ta da ita, anti alayya ka zahari ukhtiki. To wannan shi ma ya zama zihari kenan ko kuma ya zama talak? Waɗansu suka ce talak ne ba zihari ba ne, waɗansu suka ce zihari ne ba talak ba ne ba, waɗansu suka ce la ziharu wala talak. Abinda ake ciki maganan da yayi kuskure ne, haramun ne faɗin maganar, amma la yatarattabu ala zalika hukumu zihar. Galibi abinda muka karanta a malikiya idan mutum ya faɗi wannan ya zama talak kenan. To amma a zance mafi inganci ba talak ba ne ba. An fahimta ko? Zan zo inda zaka yi haƙuri da zan zo. Wai rashin haƙuri sai kawo mai wancan ta haifa. Da an yi haƙuri za a kai shi yana tafiya da kafarsa a ce me sunan ka, ya ce wane. Ina fatan kun fahimta. To ita wannan a gaskiya zance mafi inganci wannan ba zihari ba ne ba, ba talak ba ne ba. To amma zancen da yake cewa zihari ne da wanda ya ce ba zihari ba ne ba, zancen da ke nuna zihari ne ya fi ƙarfi tsakani da Allah. Idan mutum ya kwatanta matarsa da kanwar matar, yana nufin haramta matar a kansa, kamar yadda yanzu kanwar matar tunda ba daura masa aure ba take haramun a gare shi, to yayi zihari kenan. Domin abin da ake kallo din shine at-tahrim din da mutum shi ya nufa ta a zuci. Abin da ko kake so ka tambaya shine idan mutum ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa ko da kanwarsa ko da yarsa ko da dukkan wanda take haramun ne ya aure ta, amma baya nufin zihari a zuci. Shi dai abin da yake nufi, ke kam kamar mahaifiyata take, ina nufin wajen halitta, yadda kike fara haka mahaifiyata take fara, yadda kike baka haka mahaifiyata take baka, yadda kike da kyauta haka mahaifiyata ke da kyauta, yadda yake da kaza, wannan yake nufi. Wannan ba zihari ba ne. Ina fata an fahimta. Akwai malaman da suka zafafa suka ce zihari ne, wannan ko ba zihari ba ne ba. An fahimta ko?
Dan zihari yana da alaka da zuciya, ba maganan harshe ba ne kadai. Al'ibratu bil maqasid la bil alfaz. Ka'ida ce sananniya, abin da ake izina da shi mai kana fata a zuci, ba mai bakin ka ya furta ba. Ina fata kun fahimta da kyau. To saboda haka tunda mutum bai nufaci zihari ba, abin da yake nufi kamanta matarsa da mahaifiyarsa ta fuskar halitta ko ta fuskar halayya ko ta fuskar kyauta ko ta fuskar jarunta ko ta fuskar ibada, ya so ya kamanta ta da ita, wannan bai zama zihari ba, ko alama wannan ba zihari ba ne ba. Sauran dai masail na zihari suna da yawa, sai dai ku je ku leka cikin littattafan fiqh, kar mu bata lokaci, kar mu ja lokaci da yawa akai tunda mun ja lokaci tun farkon darasi. Ubangiji ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatuhum. Ina jin mun karanta wannan mun fassara. Sai aya ta.